A cikin wannan lokaci rundunar ta samu rahotannin cases kimanin guda 81, wanda suka hada da rahotanni na laifin fashi da makami, sata da garkuwa da mutane da dai sauransu. A inda muka samu nasarar gurfanar da wayannan rahotanni kimanin guda 69 a gaban kotu, a inda suke fuskantar shari'a. Haka zalika, rundunar ta yi nasarar kama kimanin wayanda ake zargi mutum 145 da hannunsu a cikin aikata wayannan laifuka. Har ila yau, a cikin wayannan mutane da aka kama, rundunar ta yi nasarar kama kimanin mutum 22 da ake zargin su da aikata laifin fashi da makami, sai kimanin mutane 10 da ake zargin su da laifin kisan kai, sai kimanin mutum 36 da ake zargin su da aikata laifin fyaɗe da kuma luwaɗi. Har ila yau, kimanin mutane 58 rundunar ta kama su da hannu a cikin laifuka daban-daban da ban ambata ba a nan sama. Kuma rundunar ta yi nasarar hallaka kimanin 'yan bindiga 12 a gagarumin operation da rundunar take ɗauka na yaƙi da sata da garkuwa da mutane a wannan jiha tamu mai albarka. Har ila yau, rundunar ta yi nasarar kubuto da kimanin mutane 30 a cikin wannan wata na Afrilu da aka sace kuma aka yi garkuwa da su, tare da kwato dabbobin sata kimanin guda 492. Har ila yau, a ranar 5 ga watan Mayu shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 11:30 na dare, rundunar ta yi nasarar daƙile wani hari na 'yan ta'adda akan wasu motocin haya guda biyu da suke ɗauke da fasinjoji akan hanyar su. Ɗaya ta taso daga garin Onitsha za ta je garin Gusau da ke jihar Zamfara, sai ɗaya da ta ɗauko fasinjoji daga ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna State akan hanyar su ta zuwa Zamfara har ila yau. A motocin biyu, yayin tafiya da zuwansu wani guri a ƙauyen da ake kira da Unguwar Buka, a wayannan ɓata garin 'yan ta'adda, bayan sun toshe wannan hanya da gumagumai, sun fito daga cikin dajin nan inda suka buɗe ma wayannan motoci guda biyu wuta, inda suka tilastawa direbobin nan suka, wato motocin suka ƙwace, suka fada cikin daji da zummar su sace kuma su yi garkuwa da duka mutanen da motocin nan ke ɗauke da su. Alhamdulillah, cikin godiyar Allah, rundunar ta yi nasarar kai
Ko samame ba.
Alhamdulillahi, da yardar Allah, rundunar tamu ta yi nasarar kai ɗauki ma waɗannan mutane a kan lokaci, a inda muka yi nasarar daƙile wannan yunƙuri nasu na sata da garkuwa da mutanen nan bayan musayar wuta da jami'an. A halin yanzu rundunar ta yi nasarar kubuto da duka waɗannan fasinjoji, suna da cikin ƙoshin lafiya, kuma muna gudanar da bincike da zummar kama wayanda ke da hannu a cikin wannan aika-aika na wannan farmaki akan wayannan fasinjoji. Mun gode.
Saboda ranka ya daɗe, za mu so mu
Su kamar yadda na faɗa, wannan abu ya afku ne a kusan tsakar dare, bacin an mika su ga bacin an kai su asibiti domin su samu kula na ƙwararru a harkar lafiya, a duba lafiyansu bisa ga wanda suka samu rauni. Suna nan aka aje su a ofishinmu da ke Faskari, da gari ya waye domin su ci gaba da tafiyarsu.
Sun kama hanya kenan.
Insha Allah.
Muje, muje.
Masu kallon mu da sauraron mu, wannan baiwa Allah da kuke gani, duk da za ta yi bayani da bakinta, ta kasance ta samu wani labari a inda ba ta yi bincike domin ta tabbatar da sahihancin wannan labari ba, ta kuma yaɗa wannan labari inda ya shiga cikin al'ummar mu. A yunƙurin wannan runduna tamu na yaƙi da yawo da jita-jita da labaran ƙanzon kurege, shi ne muka kawo ta domin ta yi bayani da bakinta, ta faɗi wannan bayani da ta ji da ta yaɗa, da kuma bayan bincike da muka gudanar da bincike, alhamdulillah, ga ta a gabanta mun yi binciken nan, kuma ta ga shi wannan yaro da aka yi magana a kai, ta gan shi kuma ta ji daga bakin shi akan halin da ake ciki na yanzu na maganar neman maganin shi da kuma abincin shi. Aiki sai ya sunanki?
Ba mu ji.
Rukayya.
Sunanki Hajiya Rukayya.
Rukayya.
To, a ina kike da zama?
Nan Kambarawa nake.
Kambara ce da zama. To, ko za ki iya mana bayani wani bayani ne kika yi, wani faifan audio ne kika saki wanda ake magana a kai yanzu?
Monthly review.
Ni dai ina wata group ne na Jibiya News Media.
Okay.
To, ni ina zaune a gida sai aka ce mani yaro ya faɗi a rijiya.
Kuma ana nema inda za a kai magana da nisa wai a ji. Sun ce ni na da ƙungiya, bari in baza musu kwan shiga audio, sai in ga ma 'yan ƙungiya.
Afuwan, a kai maganan aji kaman wani magana kenan?
Eh, rashin lafiyar yaro, ana neman gudunmawa.
Kan ba a kula da shi.
Kan ba a kula da shi. Abin da ga ba a kula da shi, ba a ba shi abinci. Kuma na asibiti ma ba a mai komai ba. Sai to in za a bar shi haka a gida ya mutu ya ba zai yi ba. Bari in faɗa ma ƙungiya na. Group ɗina, bari in post yi audio a group ɗina. Sai in faɗa duk wanda zai, zan sa lambar waya na kai, duk wanda zai zo neman yaro, in ya zo ya tambaya lambar waya, zan kai shi gida, zan je gidan yaro kai shi. Duk abin da zai yi, za mu je gidan yaro, ya zo ga yaro ya mashi. Kuma labarin da aka bani gaskiya ba gaskiya ba ne, ƙarya ne.
To alhamdulillah, kamar yadda kika faɗa, da bayan kin saki wannan faifai na audio, kin kuma saki lambar wayanki. A ni da nake magana da ke nan mun yi magana domin wannan audio ya kawo gare mu, na kira ki mun yi magana, haka ne?
Haka ne.
Kuma na ce miki za mu gudanar da bincike, idan akwai buƙatar mu gayyato ki domin ki taimaka mana da bayanai ke ma na wannan bincike. Kuma duka an yi haka, mun gayyato ki, kin ba da bayanai, kuma an yi bincike.
Haka ne.
To yanzu bayan bincike kin samu ganin shi wannan yaro da aka baki labarin ƙarya a kai?
Na gan shi.
Me kika tabbatar bisa
Gaskiya an yi min karya. Saboda na ga yaro da aiki a jikin shi. Kuma na gan kulawa daga wurin mahaifin shi. Ɗauko shi ma yake yana ajiye shi akan keke. Ya ɗauke shi ya kawo cikin ɗaki ya ajiye shi. Gaskiya sun min karya, ni kuma sun yaudare ni, ni kuma bakin ciki na da na je na yi bincike da na san me zan faɗa. Ban yi bincike ba, kuma na ga yaro gaskiya uban shi na kulawa da shi.
Kuma yana samun abinci yadda ya kamata?
Gaskiya ne na ga ana ba shi.
To alhamdulillahi, mun gode da ko daga bayanin ki kin amsa cewa da kin yi bincike. To wani kira za ki yi ga sauran mutane, musamman irin ki masu wato audience, ko in ce jama'a da suke da cikin wani group ko wani abu da yawa, wanda da sun yi magana mutane za su ɗauka, akan yaɗa ire-iren waɗannan maganganu, wato da an kawo ma magana ba sai ka yi bincike ba?
Gaskiya ina kira ga irinmu masu tsallakawa kawai su yi ɗauka abin da zuciyarsu ya ce musu su yi. Idan ka ji abu magana, an kawo maka magana, ka je ka yi bincike ka tabbatar da magana. Kar ka ba da labarin da ba shi ba. Saboda idan ta yi ta kawo baka da gaskiya cikin wani magana, kai ma ka san abu da ka ja.
To mun gode.
Shikenan. Amin.